Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, a ci gaba da bayanin halayensa, muna cewa yana tanadar ruwan sallar dare. Inda muka yi da abin da yake keɓance da shi wajibi ne sallar dare. Yana taimakawa matansa ayyukan gida. Wannan babban magana ce. Yana taimakawa matansa ayyukan gida. Akwai wasu al'adu da in namiji yana mai taimakawa matarsa aikin gida shikenan ya shiga uku da surutu. A ga yanayin matarsa wanke-wanke ko yanayin mata abin nan wanke mata tufafi, ai shikenan ya shiga uku. Wannan namijin ai namijin ta ce ne, ai kaza kaza, ai ta gama da shi, ai ta tsaface shi, ai ta wannan mu sani wannan munanan al'adu yana da kyau mu rugar da su. Al'ada tana da kyau, amma idan ba ta ci karo da addini ba. Idan ta ci karo da addini ba ta da kyau. Wannan mummunan al'ada ta rashin taimakawa mata ta ci karo da addini. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana taimakawa matansa ayyukan gida, yana yanka nama. Yakan tsaya a kawo nama ya gyaggyara musu, yanyanka musu. La ilaha illallah sallallahu alaihi wa alihi. Yana yin aswaki, sorry, baya kura wani ido, baya kura wani ido sam, baya sa ido ita kallon mutum. Manzo Allah baya haka. Yana sanya zoben azurfa a hinsar da binsar, ƙaramin dan yatsa da kusa da shi, a nan ya fi sa zobensa na hannun dama. Baya tsawaita sallah. Kun gani? Yakan yi sallah daidai gwargwadon mafi raunin mutane idan yana sallar jam'i. Shi yasa sallarsa cikin sauƙi yake gama ta. Idan wani yana jiransa sai ya gama sallarsa, baya tsawaita sallarsa, sai ya hanzarta ya gama sallarsa, sai ce kana da wata buƙata ne? Ya kasance yana faɗin gaskiya, a fushi ne yake ko ba a fushi ba. Yana son miskinai. Idan zai yi bacci sai ya sallah, ya yi alwala, ya raka'a biyu gajeru, sannan sai ya kwanta. Ya ambaci Allah yayin kwanciya, ya gode masa yayin tashi. Yana yin matashi da hannunsa na dama. Idan bai samu tashi ba sai sa hannunsa na dama. Yana son aure, yana kwadaitar da yinsa. Ya ce an soyar da ni abu uku daga duniyar ku: mata da turare, an sanya sanyin idanuna a cikin sallah. Son mata ma'ana son aure, ba ya son mata kawai so na atifa ba, ba so kawai yana son mata haka nan ba, so na aure ake nufi, ma'ana yana son aure. Na'am, idan so ne na tausayi da jinka, yana son kowa, ba bambanci da miji da mace, duk wannan ba su bambanta da wannan. Yana da kishin matansa matuƙa. Da safe kuwa yana shafa kan 'ya'yansa da jikokinsa da safe. Yi sallah, kowa yi sallah, ya fito da sai shafa kansu. Wannan hikima tana da girma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Yana kyautata sunayen yara da aka haifa, yana musu ragon suna. Idan talauci ya same su sai ya ce da iyalansa, ku tashi mu yi salloli. Idan ya rasa abu, talauci ya durfafe shi, sai ce da iyalansa, ku tashi mu yi salloli, mu yi addu'a, Allah ya yi mana wannan talauci. Idan ko zai tafiya sallallahu alaihi wa alihi, idan manzo Allah zai tafiya me yake ɗauka? Kowa na ɗauka guzuri zai tafiya, amma bari mu ji guzurin da manzo Allah yake ɗauka idan zai tafiya. Ɗaya daga ciki, idan zai yi tafiya yana ɗaukar madubi da kwalli da aswaki da matajin kai da kwalbar turare da allura da zare. Wannan su ne mafi muhimmancin abin da manzo Allah yake ɗauka in zai tafiya. To da haka akwai abin da zai shafa a jikinsa, da akwai abin da zai taji jikinsa, akwai abin da zai sa na kanshi a jikinsa turare, akwai alle da zare da allura, ko da tufafinsa zai yage ko takalminsa zai yage zai ɗinke da sauransu. Abincin Allah ya tabbata gare shi. Idan yana tafiya baya girman kai ko baya nuna ragwanta ko kasala ko gajiyawa. Tafiyarsa Tafiya ce ta tawadu'u, amma tare da me? Tare da kuma ƙarfi, wato ba kasala. Za ka ji wani yana tafiya ragogab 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 cikin kasala. Manzon Allah sallallahu alaihi baya cikin masu kasala. Idan an zo gangara sai ya tasbihi, dan tafiya tana tudu da kwari. Idan an zo gangara sai ya tasbihi, idan kuma hawa ake sai ya ringa kabbara, amma ba ya ɗaga murya ba, Allahu akbar, daidai sautin sa yadda shi yake ji wa kansa. Manzo Allah zikirin sa yana yi ne yanda ba yana jiyar da mutane ba, yana ji da kansa. Yau ba za a ringa jiyo shi ba ne sam sam, shi yasa ba a jin muryarsa. Yana yin kabbara a zuci, yana motsa harshen sa, yana yi ba tare ya fito da lafazin mutane suna ji ba. Na ma lokaci kan dan fito kaɗan mutane suna ji, shi yasa sukan san me yake cewa. Kuma duk inda ya sauka sai ya yi raka'a biyu, duk inda ya sauka a tafiya sai ya yi raka'a biyu. Sannan yana ƙin mutum ya yi tafiya shi kaɗai, baya son mutum ya tafiya shi kaɗai. Manzo Allah sallallahu alaihi yana son duk inda mutum zai tafiya zama su biyu ne ko su uku. Ya kasance mafi yawancin tufafinsa farare ne, kuma yana son koren tufafi. Sannan yana kwaɗaitar da mutane kan yin tsafta. Yana da zobuna da yake sanya su a hannun dama, sannan yana sanya kafar dama kafin hagu a sanya takalminsa, yana fara sa dama, amma idan zai cire yana fara cire hagu sannan ya cire dama. Yana da tufafi na musamman da yake sawa don ranar Juma'a. Ranar Juma'a tana tufafi na musamman da ya ajiye su, sai ranar Juma'a yake sa su. Allah Maɗaukakin sarki ya girmama shi da abubuwa, ya sanya sun salati gare shi da alayensa a matsayin wajibi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa'anda suke kin alayen Muhammad ba wai don suna son su ba bisa hakika sam sam. So da haka sai suka ƙi yadda salatin da manzo Allah ya ce a yi masa da alayensa, sai sun ƙara da sahabihi, wani ma ya ƙara da wannan ajma'in. Daga cikin wasu jahilai ya ce wannan ajma'in, da mutane gaba ɗaya. Abin mamaki, ya ɗauka abin nan salatin wasa ne, wata kowa da kowa kenan ma. So da haka salati bid'a ne, ka yi shi ka sanya manzo da alayensa ka ƙara wasu mutane, ko da ko sabansa ne masu girma, suna darajarsu, suna da girmansu, amma salati baya shafar ɓangaren su. Nam za ka yi taraddi Allah yarda da su, za ka yi wannan magana, amma salati baya cikin, ba sa ciki, bid'a ce wannan. Manzo Allah yana cewa kada ku yi mun, yana cewa da sabansa kada ku yi mun salati, salati kuturun salati batara, sai ku ce Allahumma salli ala Muhammad, ku shiru, sai dai ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wannan shine salatin manzon Allah. Wasu kuma dan mugunta sai suka cire wa alihi sai suka sa wa sallam. Bani Umayya da suka ga salati Allahumma salli ala Muhammad wa alihi ko Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, sai suka cire Allahumma salli ala Muhammad wajen da ya zama gibi ne, sai mutane sun saba cewa ali Muhammad, sai suka ce a ce wa sallam, shikenan. Ba ta da wata ma'ana ita wa sallam din fa. Ka zai Allahumma salli ala Muhammad wa sallam, shikenan. Wa sallam din ba ta da wata ma'ana, sai aka fa jahilai suka ringa salatin jahilci. Alhali manzo Allah ya zo da salatin ta Allahumma salli ala Muhammad wa alihi ko Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, shikenan. Wasu kuma suka ce to tunda manzon Allah ya ƙara alayensa, mu kuma sai mun ƙara sahabbansa, saboda kada alayensa samu wannan daraja din. Wannan duk abin da za ka yi na gaba da alayen manzon Allah, kama ce wa alihi wa sahbihi wa nasi ajma'in wa kullu man fil ard wa man fis sama wa kullu man fil bahr wa man fil bar, kama ƙara iyakacin za ƙara da abin za ƙara. Ahlul Bait da kake ki kake gaba da su suna nan da darajar su. Ka ƙara wasu a salati, a ka cire su duk a banza, suna nan da darajar su. Kada kai musu salati in ka ga dama. Allah da manzo suna yi, Allah da mala'iku suna yi, mu'mini suna yi. So da haka salati shine Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wannan shine salatin da manzo Allah ya zo al'umma da shi. In kana so ka karɓa, in baka so ka wurgar masa da kayansa, bai ce dole kai addinin sa ba. Sai dai ran lahira in ka ci duka to fa ba ruwan shi da kai. Yawwa, idan za ka yi addini kai yanda ya ce. Idan baka son addinin manzon Allah saboda baka son alayensa, to shikenan kada ka so su. Amma ya riga ya gaya maka wanda baya son alayensa ba shi ba shi.
Saboda haka daga cikin abin da Allah ya fifita manzon Allah da shi shine mai salati. Salati gare shi da alayensa, amincin Allah ya tabbata gare shi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wannan daga cikin ni'imomin da Allah ya masa. Wajibi ne yin salati gare shi da alayensa. Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama manzansa da wannan ni'ima. Yana da ni'imomi da Allah ya masa, daga ciki nasara. Duk inda manzon Allah sallallahu alaihi wa ya fuskanta yana da nasara. Wannan ni'ima ce da manzon Allah ya yi masa, da Allah ya yi wa manzon Allah, kuma ya yi wasiyan sai Imam Ali wannan ni'imomi guda biyu cewa yi musu alƙawarin duk yaƙin da za su yi za su ci nasara. Ta yi wani ce me yasa ba a ci nasara a Uhud ba? Sai mu ce saba umarnin manzon Allah ne ya jawo musulmi me ba samu nasara ba, amma da sun bi umarnin ubangi manzon Allah sallallahu alaihi da alayensa da sun ci nasara. Wannan shine babban abin da ya sami musulmi. Yin salati ga alayensa wajibi, taimakonsa da kuma a yaƙi, sannan ya sanya biyayya gare shi da alayensa wajibi. Wannan mata ni'ima ce da Allah ya musu. Allah ya sanya wajibi ne kai manzon Allah da alayensa. Musulmi ba za su taɓa ganin daidai ba har sai ran da suka dawo suna bin wasiyar manzon Allah ta da ya bar musu littafin Allah da alayensa. Wannan shine mafitar su. In babu wannan ba mafaka, bala'i tun wannan lokaci ake gani har yau kuma sai abin da ya gaba. Kada wani tsammanin za a samu mafita matuƙar ba a koma bin manzon Allah da alayensa ba. Babban takaici shine ma yadda sarakuna da aka yi a tarihi, tsayin tarihin musulunci, suka daɗe suna gina al'ummar musulmi wajen gaba da waɗanda suke biyayya ga alayen manzon Allah, da sharri da ƙage da yarfe, har yau ba su kare ba ana yi musu. A ce musu 'ya'yan mutu'a, a ce musu masu zagin sahabbai, a ce musu kaza, zagi iri-iri da ƙage iri-iri da cin mutunci iri-iri. Wani ma abun mamaki da na ji wani mutum saboda tsananin kiyan Allah yana cewa wai mabiya Ahlul Baiti suna wani abu da ake ce isti'aratul farji. Idan mutum ya je waje sai ya ba ɗayan aron matarsa, idan ya tafiya masa na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hatta da dabbobi ba sa wannan halin, dabba balantana mutum, balantana mutumin da yake bin Ahlul Bait. Wannan fa da ana yi ne fa dan kin Ahlul Bait. Shi yasa Imam Sadiq aka ce da shi me alamar me kin ku? Yace alamar me kin mu shine a ga yana kin mabiyan mu saboda suna bin mu, shine kawai. Nasibanci wato kin Ahlul Bait yana kai kololuwa ne idan ya taba su kansu Ahlul Bait. Amma nasibanci a wajen Imam Sadiq yana cewa alamarsa shine mutum ya ringa kin mabiyansu saboda me? Saboda suna biyayya gare su. Wannan cikin tsayin shekarun musulmi an daɗe ana assasa wannan bala'i, kuma har yanzu yana nan bai kare ba. Duniyar musulmi ta gaji wannan bala'i. Ban san sanda duniyar musulmi za ta yi kanta faɗa ba, ta koma cikin hayyacinta, ta koma bin wasiyar manzon Allah na Alkur'ani da ahalin gidansa. So da haka biyayya ga manzon Allah da alayensa wajibi ne akan al'umma. Ka gani? Zancensa da na alayensa dukansa hikima ne kuma hujja Allah ce kan talikai, kuma shi ne tafarkin tsira ga duniya baki ɗaya. Su ne jirgin tsira, su ne ƙofar tuba. Ga shi dai hadisai da yawa ba za su kirgu ba. Insha Allah za mu dakata hannun, za mu ci gaba mun dawo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.